العالمين. اللهم صل وسلم وبارك ومجد وكرم وشرف على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حق حمده. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, godiya maran iyaka, godiya maran adadi, godiya a zahiri, godiya a baɗini. Muna cewa alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Man hamidallah ala ni'matin faqad qayyadaha bi quyudiha, ko kuma man shakara Allah ala ni'matin faqad qayyadaha bi quyudiha. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk wani abu da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, wanda kai dai da ka kalli wannan abin sai kaga kai kam ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, to da zaran ka ce alhamdulillahi, to wannan ni'ima ka yi mata da baibayi na ta tsaya tare da kai ila abadil abad. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka maimaita kaliman alhamdulillahi so uku akan wata ni'ima, to duk irin godiyar da ya kamata a ce an yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ko, to da ka maimaita alhamdulillahi so uku, to kai ka yi wannan godiya, sai dai ƙari kawai. Na shi Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Inyas al-Kaulakhi radiyallahu ta'ala anhu, duk in zai fara magana to yana farawa da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi so uku, saboda aiki da wannan hadisi na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dai ba mu iko muka zanna lafiya ɗin nan, to Allah ya ba mu iko mu tashi lafiya. Duka duniya inda an kai maulidi, da wanda suka yi yau, da wanda za su yi gobe, da wanda za su yi jibi, gata, citta, to duka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi lafiya. Kuma muna tawassuli da wannan zama akan duk wasu bukatoci namu da suka dame mu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna tawassuli da wannan zama da Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna waɗannan bukatoci. Kamar yadda muke addu'a, muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa wannan zama ya zama ƙari Daɗi ci gaba gare mu a cikin soyayyar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kamar yadda kuka gani dai, lokaci dai, in dai an ce maganan Annabi za a yi sallallahu alaihi wasallam, kai lokaci ba shi da kaɗanni, haka kuma ba shi da yawa. Kalima ɗaya da za ta amfane ka a matsayin maulidi, da za ta yi dalili na ƙarin soyayyarka ga manzon Allah, na ƙarin ganewarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta isa, ta fi kalima 1000 da ba su ƙara maka komai ba. Minti 1 da za ka zauna wajen maulidi ya yi dalili na ƙarin soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi minti 1000 wanda ba haka ba, wanda kullum ina gaya muku, maulidi dai wanga zamani in dai ba kaɗan ba ya zama maulada. To mauladan nan, Shehu Ibrahim ya yi magana akan maulada, ya ce maulada ba shi da amfani. Ya ce maulada ba shi da amfani, amma maulidi shi yake da amfani. To minti 1 na maulidi ya fi minti 1000 na maulada. Mina na aka ce ma maulada? Limamai, me ake ce ma maulada? Eh? A kuma kun san mauladan nan. To shi kenan, tun da kun ki faɗi, mu tafi gaba. Kafin mu ci gaba da karatun da za mu yi, kamar yadda kuka gani dai lokacin dama dai ba dan shi isa na ba, abinda dai an ka samu kalima ɗaya biyu, walillahi alhamdu. Kafin mu ci gaba da karatu, kun ga can bayan ɗakin ce na akwai wani rami wurin nan yana nan cike da ruwa. To shi ne yasa nace kada a bari yara su rinka zuwa wurin nan, domin yaron da ko babban da ya fada cikin ramin nan cike da ruwa, to kafin a fiddo shi, inda yawancin rai kenan ko, to sai ya jikita. Akwai daɗi a yi zama haka a tashi da irin wannan zulumi? To dan shi haƙƙinmu na mu duka a kare yara da zuwa wurin nan. In yaro ta kama a bashi kashi, in ya ƙi ji ne, horo ne a bashi kashi. Don Allah a kiyaye ramin nan. Uwaye, don Allah a kiyaye ramin nan. Malam Bashir, in ma wani ɗan agaji za a samu ya je ya zauna wajen nan da kujera. Ɗazu na ga yara suna gudu, suna zagaye. Cikin gudun nan in yaro ya zo ya faɗa ciki, farin cikin mu na jama'a. Wannan sanarwa ta ɗaya. Sanarwa ta biyu, irin wannan zama, in Allah ya nuna muna jibi ranar dimanche, yau le 3, Alhamis le 4, Juma'a le 5, Asabar le 6, dimanche le 7, a waye gari lundi le 8, za mu yi irin wannan zama in Allah ya yarda, amma ba nan garin ba, a Grand Lahou. Mutanen Grand Lahou suna nan ga da sun saba da
gudanar da maulidi a can Grand Lahou, amma wannan karo sun ka tsaya, sun kai nazari, sun kai shawara, sun ka ce nan za su zo mu yi maulidin nan mu duka tare. Da zummar ranar Lahadi in Allah ya ba mu iko, to mu tafi can mu yi na can Grand Lahou, kuma insha Allah haka za a yi, wanda duka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko. Wannan sanarwa ce kuma gayyata ce. Haka ne ko mutanen Grand Lahou ko? To in Allah ya yarda kuma akwai wata jeudi, don na ce Alhamis, yanzu kana ganin wani ya ce min bai gane Alhamis ba. Akwai
wata jeudi wadda za ta yi daidai da le 19 septembre. Haka ne, Malam Abubakar? Ga shi nan shi na kwana ta bani shi, ka ba da sanarwar kuskure. Jeudi le 19, le 19 ne? Bari mana ji. Ni ban ce da ya ce ba kusa. Madalla, jeudi le 19 septembre za mu yi irin wannan zama in Allah ya yarda a garin Aboisso. Aboisso bara sun ka buɗe maulidi.
Kuma na bara cikin ikon Allah an yi shi tare da mu, kuma na bana ma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko a yi shi tare da mu. Sanarwa ta ƙarshe ita ma, nan unguwar da muke ana ce mata Sicogi. To kamar yadda kuka sani, nan ƙasan nan COSIM ita ce babban majalisa ta limammai, majalisa koli ta limammai na ƙasan Cote d'Ivoire. Da haka ni da ni dawo unguwar ga, bayan na gama gyare-gyare da mu da sauran almajirai da muke karatu, akwai babban limami na nan COSIM wanda dama suna da sabo da Malam Dino. Mun je mun gaishe da shi a matsayin shi na babba na jagoran musulunci na wannan unguwa. Mun gabatar mishi da kanmu cewa ga mu mun dawo unguwar nan, nan muka sallah, nan muka wazifa, nan muka karatu. Wanda Sicogi nan da muna sabon dawowa wurin nan, duk in sun ga masu manyan riguna kallon mu suka ta idan ba unguwa ta masu sallah ba. Don haka muka je muka gaya mishi, ya yi murna kuma ya yi farin ciki, har ma ya sa rana shi ma ya zo ya ziyarce mu nan ko, duk da ranar ni dai ba na nan, amma dai su Malam Dino suna nan. To alhamdulillah, shekaran jiya ma mun je mun ziyarce shi domin ba shi da lafiya, dattijo ne. To na'ibin shi, ganin cewa irin yadda mu Hausawa ba mu da irin wannan ƙoƙari, shi Bahaushe in ya zo ƙasar ga, shi abin da ya kawo shi neman abincin shi ya kawo shi. Duk wani abu na ƙaruwan duniya ko na lahira da ya haɗa shi da ɗan ƙasa bai cika shiga cikin shi ba. In ma yana ta shiga, to sai a ga ya cike karambani, ko ba haka nuna ba? Amma duk da haka ya shawarce mu da cewa akwai shugaban COSIM gaba ɗaya na ƙasar nan, ana cewa Sheikhul A'imma, Sheikh Usman Jakte, yawancin ku kun san shi, wanda shine shugaban COSIM na yanzu. Ya ce to bisa ga ganinsu da ra'ayinsu suna ganin cewa ya kamata yadda mu mun ka yarda da su, mun ka gabatar da kanmu gare su, to su ma suna son su tafi da mu su gabatar da mu wajen Sheikhul A'imma. To wannan ya yi daidai ko bai daidai ba a ganin ku? Ya yi daidai ko bai daidai ba? Da mun so mu tafi bakin mu kaɗai almajirai, amma mun ka shawarci dattizawa sun ka ce a'a, wannan a gaya ma kowa wanda duka yake samun zuwa, zuwan nan ai ba laihina ba, ko kuma laihina haka nan ne, ba laihina ba. To dan shi yau su ma COSIM za su yi zaman su na maulidi. To a wajen zaman maulidin nan ya ce can zai ɗauko muna rendez-vous, ko ranar Asabar, ko ranar Lahadi, ko ranar Litini, ran da dai duka ta kama zai gaya muna. Idan ya gaya muna, mu kuma za mu faɗa muku cikin group, wanda duka Allah ya ba shi iko a tafi wannan ziyara tare da shi, mu gabatar da kanmu matsayinmu na Hausawa musulmi mazauna garin ga. Kai ni dai ina ganin abin nan kamar dai ba laifi na ba. Ko kuna ganin laifi na? To dan shi za mu sanar duk ranar da ya ba mu in Allah ya so cikin group. To idan muka sanar da ranar, idan da hali, ba fa dole ba, idan da hali wannan rigunan ganin maulidi da hulunan ganin maulidi, to duk wanda zai na inda shi na da su, inda hali kuma ya sa su. Wannan shawara ba umarni ba. Idan kun ga haka yayi, ku almajirai da ku dattizawa, in kun ga haka yayi, to waɗannan su ne sanarori da muka fara da su kafin mu shiga karatun da za mu yi, insha Allah. Ina Zakiru mai waƙen Hausa? Ina yake Zakiru? Ina nan? Bismillah Zakiru, kafin mu shiga maudu'i, bismillah. Ina shike? Matsalar Zakiru, in an tsaida shi bai tsaya ba na, amma an tsaida ka ka tsaya Zakiru.
Gargaɗi mai ba da tsoro mai nufi da hali da tsoro duka masu rahama su taru hankali babba da yaro. Ba wanda ba za shi lahira ba. Ba irin mutum da duba duniya ba ta zo zama ba.
Dubi khairul khalqi in ba wauta da rashin zo kutura ba za mu dawama ba. Dubi girman annabawa wanda wai shaidun daɗewa sun rige mu zuwa kushewa ga zato ba za su lahira ba. Ya ba kai mugun hasara ya bi mummunan dubara. Sai shi zo da dubun larura sai shi faɗi ba za ki karɓo ba.
Tun da sauran hankalinka ya ƙirƙiro zuciyarka.
Nemi tauhidi ka so su arwalla da wanka tun ba ka girma ka mala'ika ba. Ka san rai ba shi wanzo ita sallah ko ta ƙawayen. Ka san rai ba shi wanzo kai da sallah ko ta ƙaho kai haka ka zumci manzo wanda duk mutuwar ka ta zo baka zo a cikin rashin shiri ba. In kai ba maka ɗan kamar ce tun kana yaro a tsumma ke faɗin mutuwa ka girma a mace a gaban ka girma kai rashin tsofin ka amma ya baka shaida taka na zuwa ba. Ai da da makangara ne da na marudu bai mace ba. Bibi Fir'auna wai shi duka daga ba ka mashi to mutuwa har cikin ruwan ne ta bi shi bai haye ba ta makare shi bai kai ga amin ɗaya biyu ba. Ta ɗaga sama ta faɗaɗo ta buge shaho shi faɗo ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗa ba ta ƙyale shale da kurkudu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ina gaishe ku duk gabaki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم. Annabi don ka an kasan shirya tun farko kuma albarkacin ka Ƙur'ani ya sauko ka zaka duniya uban kasu ya rako mu amfana tun da shi Allah ya aiko in ban cin shi da mata ce bai farko. Annabi ko da yaushe san kashi na motso mi kuma raina da zuciya ta na dogo mini su can gare ka don hali ya kamin. In Allah ubangijin mu shi na yarda mai in na zo Madina ba dan in dawo ba. Gani gare ka ya uban da kajin kuka na ɗan ƙarfi garan ka dibi yawan kaya na zunubi a gare ni ba shi barin nai kwana ya kakan Husaini kama wuyan hannuna in isa can gare ka ba dan ƙwazo na ba. Kai duba zuwan da ya wurin Allah ya dawo da shari'a da bi da adalci ya samu mai ratse ga gode mai tilas ya dawo zakin nan na kufu ya kau zama zomo a ƙaza a yi da shi in ba don nan shi an gabar na maka mutanen giwa. Ya ci tabu ka Ahmadu ya watsa kibɗa ya ci bani nureru ya yanke kurnawa ƙasar shugabanmu ya wuce tsoron kowa. Birnin Makka Sidi bai bar mai wargi ba da tsarin gaskiya da adalci shi yayyo bai aji dukiya ba shi dai kyauta yayye. Hairul halki an ka baban ya ayoyi kai duba da yake da wata sabkowa yayi kowa ya gane shi ba da musun komi ba. Za ka da uzu babu kinkin mocin kodai shaidanin bata ya ko zama shi dai taron nan na kufur ya koma ɗai ɗai addinin marabi ya ko zama duka ɗai an kawai raba da jayayya komi ba. Kai duba da ya kwaro Madina suna ban kwana maka da iso cikin nasara ya kwana. Hasken nashi ya yawanta kusancin rana zalunci da shi da kafirci sai suna girman gaskiya da ƙarya bai zan ɗaya ba kwakin dubu zalla na watse mai kaya. Kai duba wali rukun musalla duk dan ƙarya a hana ta ɗan shariku da ɗaduka sun zan baya makircin da sun koyo ya ko zama ƙarya. Hairun nasu bai kula da mutan banza ba. Kun ga ubangidanmu dole shi na kallo ne dokin warda a gare da irin haske ne ko shibda da warda ba shi garin kamshi ne don hasken wata da rana na baya ne. Daraja ko mala'ikun da asama ba su cin mai bani na so yabo gare shi gaza wani ko hasan shugaban mu ta bayi ko alfaru da mahibbu waɗa duka sun yi wakili sahi yabo ga mataccin bayi sai sarkin da adda mu duka bani ɗaya ba. Mun gode marabbana matahacin kowa shi karaban da ba shi man cakkawo kowa ba mai roƙo ga zuljila shi ne mai baiwa arzuka ma Allah ga takarda kowa ba da ragi ba ba da ƙoƙari komai ba. Kai lura shi duk mutum dubu wani kanzan sarki wani doki shi kan hawa wani kauce jaki dan ga abincin waɗansu sai sun ci garin kwaki wanda kai haka ga shi ne baban sarki mun koyo ku yalla ba da mutum komi ba. Na ƙara lawali kuma in yo sani ba ilmi garan baban da sanin fannoni sai na ta talai yabo ga mafi sarki ni ba fashi ni kai ba ba ni bari in danna duk yarda ka jalla ba dan ƙwazo na ba. Ahmadu ya fi girgije ga zubawar baiwa. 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 Zamakin girgije akwai iska ko tsawa in ta zo gare shi na ɗebe makewa zaɓaɓɓe ga rabu ya wuce zargin kowa. Baban Fadima na Aisha ba wargi ba. Annabi hankuri gare da faɗa ran fama kuma ga ƙoƙari gare da tsarewar girma duka ƙarar da kai gare shi na karɓan ma. In ya ba ta ɗazu yanzu shi na ƙaro ma ba gajiya shi kai ba ko dambe bar ma ba annabi dan kukubur sun ka ji tsoron tsawa dubo ya mala da su da shamsun kan zama barwa duka sun bi shi sai Abu Jahil ɗaiwawa.
Duka sun bi shi sai Abu Jahil ɗai wawa. Duka sun bi shi sai Abu Jahil ɗai wawa. Jahilcin da an gare ka hana mai tuba. Kai ruwa faɗan Hunaina sanda kai nan ya zo, haka nan Badar da Uhudu. Duka ya zo ba kallo shi kai ba, shi ka faɗa in ya zo. Da ganin shugaban mu kaga hawa gwarzo. Da ganin shugaban mu kaga hawa gwarzo, kafirai gudu suka tun bai kawo. Mai san karatu dole zai rage kwana. Mai san karatu dole zai rage kwana. Mai san karatu dole zai rage kwana. In yayi kwana ba shi cimma buƙata. Mai san karatu dole zai rage kwana. In yayi kwana ba shi cimma buƙata. Mai san karatu ɗan uwa tsuntsuna. Kai kuma nan da nan ya tashi in ya kwanta. Mai san karatu ba shi tsoron raga. Ko da magarya ta riƙe sun kece. Mai san karatu ba shi tsoron mutuwa. Ko da gida ya san tana iske mai. Mai san karatu ba shi tsoron yunwa. Ko da gida ya san tana iske mai. Alhamdulillahi allazi farkonta. Da godiya gun jalla ta wajibta. Ban yi ma larabci ba, bani da ilimi. Maganar da za ni faɗi da Hausanci na. Amma fa ko ita ban gwane ba gare ta, ga waɗanda sun ka iya ta zan bashe ta, in sun ji na yi kure gare ta su gyara, domin su gyara kuren ta ni kawo ta. Almajiri ni ke mai bara gun mallam. Almajiri ni ke mai bara gun mallam. A cikin karama Shehu ni samo ta. Allah shi ƙara daɗa mu Shehu karama, mu ko mu miƙe ƙafa mu zama na cikinta. Albarkacin ɗan Abdu manzan Allah, shi kan ma'aika wanda ya fifita mu. Allahu haliku duniya masafarta, na sa ƙafa duka inda ni ga mahuta. A cikin kuramu in bi kwata kwata duka inda ni gaji in tsaya ga mahuta. Na zo ga gindin goro har na huta, na ƙara ɗan guzuri ina bakunci. Ina bi daga ta duniya ta gamsan. Da yanzu na aji jikuna sai kwanta, ku haɗa ma inna da abba zan makaranta. Gar zuciya ta daɗe ta nemi na ƙeta. Allo da jallo ga su ga ƙwarya ta da haɓar zane na zani tabarmata, kuma ban biɗe guzuri zuwa makaranta, duka bai da kawata da ka da hurata. In zo ga garka in yi inna uwata sa'a guda ɗaya na ciko ƙwaryata, na iske taro mai yawa makaranta, haƙƙan ɗiyan jama'a suna makaranta. Sarki da ɗanai ba su ƙin makaranta, da gadonta an kai shi hida masarauta, liman shi na gaba masu bi sun bi shi, bai cin da ya zaune ta bai limanta sannan ka ce alƙali babban ɗanta, shi ta yi reno ya hishantawanta, da magatakarda ba su ƙin yardarta, nonon da duk suka sha shi na a gabanta. Haka an ɗabibi shi da sarkin gardi samun su an jefa shi aljiwanta, shi malami yanka da mi kabbar shi, baka sa da shi ba shi na cikin ƴaƴanta, ɗan boko shi ma ta hana mai loko in ya aje kanta bai da mahuta. Ta zo ga sarkin noma ta cabe ɗanai, bana babu kan taki ana makaranta. Yaron gidan mazuga da shi ta zaga, ya bar gizago ya aje sallaita, dan nan da taddar sarkin aski da gudan zabira ya shige makaranta. Ta iske sarkin fawa zama na mahota, ta ƙwace ɗa da abin faɗa ta zo mai. Barro shi masu kiwo takan koro su, sai sun shigo birni ta kama abinta. Fa ai hida an ce shi kashi shi bata, ita ba ta jin gajiya da goyon ɗanta. Shi ne da sha ne ga shi doke gare ta, yannan ta sa sutura ta goya abinta. Ta ɗau makaho ta saɗi ke gurmu, ta ɗauki mai hannun da babu haruta. Ta iske marar mata ta nemi masa aure, ko da sadaki bai da shi na shi ba. Yannan ta gina gidan da babu katanga, ko babu kuɗi don yawan jinƙanta mai ƙoƙari ya cimma amfaninta, har da rago ya shige birninta. Almajirai da zani begen mallam, babban mutum mai hankali da ɗiyansa, icen da babu ƙaya gare sai inuwa, ko zo garin ya jingina ya huta, bai hasada, bai za'ida, bai rewa, bai sha amana ko kaɗan bai ƙeta. Kyauta gare in ka ishe shi ba sai da ƙarfin mallam da Allah, ko ɗalibai su ƙoshi bai mashi sai da a sami waɗansu masu ita a ba su, ko tsohuwa a ishe ta zama a bata. Mun gode Allah rabbana mai ni'ima, mun yi salati ga Nabi rahama. Mun gode Allah rabbana mai ni'ima, mun yi salati ga Nabi rahama. Mu ne samarin Falada Tijani, Shehu mu Ibrahim mai faira. Aikin mu sallah, zikiri, salatu da yin karatu da yawan salat. Ka ƙarfafa mu rabu muhimma ko na lokaci da istiqam. Da gaba su suna godewa ko wata shekawa suna tare.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, dama shi Zakiru in an ba shi micro da amsa micro nan dai aiki na. Zakiru ga huɗuba ta makaranta kamar mu nan Abidjan ta shahe mu ko can Nijar dai.
Zuwa makarantar na hada muna ta shaye mu. Zakiru, zuwa makarantar na hada muna Abidjan ta shaye mu, ko dai can. Alhamdulillah. Akwai wani zakiru da ya rubuta suna ne da ba a bashi maudu'i ba. In akwai wani zakiru ya zo nan wajen mai gabatarwa ya faɗi suna ne. Kamar yadda dai kun ka sani, zaman ba shi isa, amma kuma ana son dai a ji muryan kowa mintin nan 2, mintin nan 5, ba dan yau ba, dan gobe, saboda da ɗan koyo na akan yi gwani. In an ce kullum gwanaye kaɗai za su yi, to yaushe za a samu wani gwani in wanga gwani ya kau? To wannan na yasa kun ga ina cewa na mintin nan dai 5, mintin nan dai 10, wani almajiri, wani zakiru, saboda su koya su iya dan gobe da jibi da gata. Kada mu ɗauka maulidi bakin mu yau in mun yi ya ƙare shi kenan, gobe ma in babu munan ko babu masu yi ba mu damu ba. A'a, mu yi yadda mu in mun yi yau, to gobe ma a zamne muna kallo wasu su yi, jibi ma wasu su yi, kafin mu bar duniya mun san mun bar wasu masu yi. Wannan tunani na mai kyau ni dai a ganina. Alhamdulillah, daga cikin maudu'in da za mu ɗan taɓa kaɗan ni, abin mamaki, yawancin ku musulmi, a wane wata an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tambaye ku na ni kai, a wane wata na musulunci an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Rabi'ul Awwal. Duk musulmi kashi 80 cikin 100 sun san haka nan ko? To wannan watan na Rabi'ul Awwal, misali, kai mai hula mai kyau ga ka nan ta tsaye, ya kai fa. Ina so in gwada muku wani abu na da kun mance da shi duka. Kana iya zana watanni na musulunci? Da Larabci ne. Da Larabci baka iya ko? To kana iya zana watanni janvier, février? Ka iya su ko? Ka iya su. Amma na musulunci baka iya ba ko? To irin ka dubu akwai wurin ga. Wanda watanni na musulunci daga Muharram, Safar zuwa Rabi'ul Awwal ba su iya lissafa su. Amma na Bature suna iya lissafa su. To in an ka tambaye ka, a cikin wani wata na Bature ne an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wani wata za ka cewa? A'a, in dai baka sani ba, dibin sama bai sa ka sani. Malam Dini, a cikin wani wata na Bature ne an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu kun iya lissafin watan Bature? Eh? Baka sani ba. To, ga ganin ku, a cikin maulidi ya kamata mu san wani wata na Bature an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bai kamata mu sani ba? Ya kamata mu sani, na ɗaya. Na biyu, a ina na an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba gari ba, wuri. Gari duk kun sani. A birnin Makka an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wurin da an ka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wuri ne? Wa zai bani wannan amsa? Kun san abin da ya sa nika zan yi mana haka? Saboda ma'anan maulidi, mu san duk abin da yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ma'anan maulidi, ba wani abu daban ba. To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam, ga lissafin da kun ka sani, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabi'ul Awwal. A mahi ingancin lissafi, ranan 9 a wayi gari 10 ga watan Rabi'ul Awwal. In na ce ma mafi ingancin lissafi, wasu sun ce 3 ga wata, wasu sun ce 7 ga wata, wasu sun ce 13, wasu sun ce 17. Yanzu kamar mu da mun ka ɗauki 11 a wayi gari 12 ko? To su 'yan Shi'a ranar 17 ce ranar maulidin da sun ka yarda da ita ce ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bisa ga bincike da kwankwancewa da biyar diddigi da tantancewa, ranar 9, 9 dare a wayi gari 10 da ya dace da ranar Litini, Ran nan na an ka haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi.